Duk wanda yake da lafiya, shan zaƙi ba shine zai kawo mishi diabetes ba. Abin da yake kawo diabetes shine taɓuwan wannan organ ɗin, wannan halittan wanda yake cikin cikinmu, wanda yake sake waɗannan sinadarin, shine yake kawo diabetes, ba shan zaƙi ba. Amma idan diabetes ya riga ya shiga, to shine a nan kuma sai a fara maganan abinci da shaye-shaye, abu masu shuga, abu masu zaƙi, abinci masu naturally suna da shuga wanda in ka ci zai iya ya hawar da shugan ka na jini, saboda yanzu abin da yake regulating, yake tafiyar da yawan siga da ƙasansa ɗin babu shi a jikinka. A ƙasar Hausa dai za mu ce common abincin da muke da shi kamar tuwon dawa, tuwon gero ma, ko kuma ana yin fura da gero, amfanin gero kenan, kamar tuwon masara, shinkafa da miya da dai sauransu. Ana yin su ɗan wake wanda ake yi da garin wake a asalin yadda aka san ɗan wake da waɗannan abubuwan. Ana shinkafa da wake, su ne general abincin da aka sani. Akan yi kunu, kunun tsamiya da sauransu. A cikin waɗannan sai kuma kayan marmari, su lemu, su gwanda da sauransu. A cikin abinci wanda muke, wanda staple food, kamar tuwo miyan kuka, a'a, tuwon dawa da sauransu. A cikin nau'in hatsi da su shinkafa, kamar grains and cereals kenan za mu ce da Hausa, da Turanci, su ne wanda ba su da illa ga wanda yake da cutan shuga already ya riga ya samu diabetes. Su ne dawa, gero, masara, I mean, alkama. Waɗannan abubuwan wanda kuma suke da illa, masara, doya, shinkafa, waɗannan su ne suke da starch, suke da nau'i na abin da idan aka ci, in jiki ya sarrafa, carbohydrate ne wanda zai iya zuwa ya je ya ɗaga level na siga. Amma kamar su dawa ɗinnan sun fi protein, abin gina jiki ya fi yawa a jikinsu akan abin ba da energy. So su ne yawanci abincin da wanda yake da diabetes zai kula da shi, kamar irin su ɗan wake wanda aka yi shi musamman da garin wake, ba a sa waɗansu abubuwa kamar su alabo a ciki wanda zai ƙara level na carbohydrate a jiki ba, kamar su shinkafa da wake wanda wake ya fi yawa a ciki. Wannan nau'in cereals and grains kenan. In muka zo nau'in kayan marmari, a cikin kayan marmari duk wanda yake da diabetes, in dai ya kiyaye shan abubuwa masu zaƙi, to yana managing ɗin diet ɗin shi, yana cin kamar abubuwan da aka ce su tuwon dawa, tuwon alkama, masu protein protein ɗin nan. Ba a ce fa kar mutum ya ci doya da shinkafa da miya kwata-kwata ba fa. From time to time in ka ji marmarinsa za ka iya ka ci, don ba zai yiwu a ce an hana jiki carbohydrate gaba ɗaya ba, saboda dole kana neman energy. Amma kada ya zamanto shine majority na abincinka. So a cikin kayan marmari ɗin nan, yawanci an fi son kayan marmari da kayan ganye su fi yawa a cikin abincin wanda yake da diabetes. A kayan marmari akwai su lemo, akwai su gwanda, akwai su mangoro, akwai su watermelon, akwai irin su vegetables kamar su gurli, su yalo. Mai diabetes ba shi da abinci da zai yi abokanta da shi kamar gurli, yalo, kabeji, vegetable salad, miyan ganye, su zogalen nan da sauransu. Kayan marmari, mangoro abin da zai kiyaye yana da zaƙi, gwanda yana da zaƙi, abarba yana da zaƙi. Watermelon kuma yana cikin irin wanda ake cewa a sha saboda shi yawancin shi ruwa ne. Kankana kenan, eh, kankana. So waɗannan abubuwan abin kiyayewa dai shine number one, abarba, mangoro, gwanda, amma su ɗin ma ba a ce kwata-kwata kada ka sha su ba. Kamar yanzu akwai wani abu da muke cewa fruit salad. Dan an sa waɗannan kayan marmarin a cikin fruit salad ba zai hana ka sha ba dan kana da diabetes. So especially akwai kuma waɗanda diabetes ɗinsu yakan kai wani stage ɗin da sai sun sha magani. To irin waɗannan waɗanda suke shan magani, diabetes ɗinsu ya kai wannan stage ɗin, za su ci abin marmari, kayan marmari da suke so da abinci, su sha magani. But dai ya kamata a kowane lokaci su dinga kasancewa suna gwada blood sugar level ɗinsu. Har in sun kai wani lokacin da sun saba da ciwon, to akwai wanda abinci kawai yake managing ɗin diabetes ɗinsa da shi ma ba sai ya sha magani ba.
Kamar rake fa?
Rake yana da zaƙi, amma fortunately kuma in ba diabetes ɗin ya kai intaha ba, rake ma kusan za mu ce ba shi da illa, saboda wani lokaci zaka ga mutum yana da heart problem, yana da waɗansu irin accompanying cututtuka tare da diabetes ɗin wanda shi kuma yana buƙatan rake, ka gane? Amma kuma don saboda yana da diabetes mai shi yana tsoro, zai iya sha, amma ba Irin sha wanda za ka sha shi kamar na kajin yunwan rake ka sha har can ba, amma ba a ce kada ka sha ba.
To Hajiya, shi kuma mutumin da bai kamu da cutar diabetes ba, kamar wani abinci ne namu na ƙasar Hausa ya kamata ya kiyaye ci don gudun kamuwa da wannan cuta, ko kuma ko mai zai iya ci?
Ai komai mutum zai iya ci inda yana da lafiya. Sai dai kawai abin da sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallama ma ya gaya mana, ciki an kasa shi kashi uku: akwai waje na iska, akwai na ruwa, akwai na abinci. Ko da physiologically a karatun Bature, overfeeding ma cuta ne. Me ake nufi da overfeeding? Ka ci abinci har ka ji ya zo maka inda ko ruwa ba za ka iya sha ba. To overfeeding na kowane irin nau'in abinci ba shi da kyau. Duk abincin da za ka ci in kana da lafiya, in dai kana da wadatan ka ci, ka ci.
DW Hausa, Hausa, Hausa.